Ɗin da muka sa a to kuma yadda bayanai suka nuna dai ga dukkan alamu, insha Allah rabbi za mu ji alheri. Lauyoyinmu ƙwararru ne kuma sun yi jawabai masu gamsarwa, amma babban abin da yake nan kullum muna tuna mu shi Allah baya zalunci. Ko mene ne zai kasance, insha Allah abu ne wanda zai zama alheri. Muna fata ya zama alheri gare mu, ya zama alheri mutanen jihar Zamfara, musamman talakawa wanda wannan tafiya ta dan takarar mu a ta yi da yi muna yi domin su, kuma Allah ya sani, Allah kuma ya ba mu.
Yau ne aka fara sauraron shari'a, yaushe ne ake tunanin a kammala shi a yanke hukunci?
To a yanzu za mu saurari wannan sako wanda zai fito daga kotu. Muna sa ran daga nan zuwa dai kafin sati ya kare, ko kuma ita duk yadda kotun ɗaukar kara ta ga dace. Mu dai ko mene ne mun bar shi ga Allah, kuma za mu ci gaba da faɗa ma Allah. Allah Ubangiji ka tabbatar da gaskiya bisa talaka.
Me za ka ce ma 'yan jihar Zamfara, musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP, dangane da wannan shari'a da aka fara saurare a yau?
To a kullum roƙonmu a gare su shine a maida abun nan ga Allah, a cikin faɗa ma Allah, a tabbatar da cewa an kada a kiyaye abin da duk zai kare doka, kada a yi wani abu wanda zai cizguna ma wani. Abubuwan da suke faruwa gare mu a yi haƙuri, duk abubuwa ne masu wucewa. Kullum muna tuna musu wanda an nasara baya faɗa, wanda Allah ke faɗa baya faɗa. A yi haƙuri, abubuwan da ke faruwa muna labari, kuma za mu ɗaukaka kara a daidai lokacin da muka sauke wannan kauli wanda yake da sauƙi.
Ba iya cewa shi ne na kalli yadda.
A bare ko sai kamar yadda na gaya maka, mu mai imani da Allah. Allah shi ke yi. Babu wani abu nan da za mu wanda Allah bai ga ya sai shi. Allah da ya gani muna yi ne domin talaka. Talaka yana faɗa ma Allah, mu muna faɗa ma Allah. Saboda haka dukkan alamu da Allah a ɗan takarar mu zai dawo takarar shi, kuma ba da daɗewa ba za mu shigo mu fara tsare-tsare na yadda za mu je kowane sako da lungu na jihar Zamfara domin tallata.